Yammacin Talata, daren Laraba, wanda shine yammaci na 21 ga watan uku na Musulunci, watan Rabi'u Awwal. Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446. Ya iya zama yau 24 ga watan tara na kalanda, miladiya na Isa ɗan Maryam 2024, idan hakan ya tabbata. Ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba irin wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Quba, wanda yake cikin Dutsen Alhaji a yankin Abuja. Don ba manta ba, karatun mu shine Bulugul Maram, wanda mun ɗan taho tahiya mai ɗan tsawo cikin shi. Muna daidai shafi na 289 a irin wannan rubutun da ke ga hannuna, kuma babi na takwas ko kitab na takwas shine kitabun nikahi. Kitabun nikah. A cikin kitabun nikah mun karanta hadithai ɗai-ɗai-ɗai, hadithi kaman guda biyar in ba na manta ba, hadithi kaman guda biyar ko kuma huɗu, hadithi huɗu. A hadithin da muka dakata kan shi shine hadithin Abi Huraira, inda manzon Allah sallallahu alaihi yake ba mu bayani, yake ba mu labari irin ɗabi'unmu mu mutane a wajen auren mata. Ya ce ai ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu da suka tabbata gare ta. Abu na farko, ya ce ana aurenta saboda dukiya gare ta, tana da malu, akwai malu. Tunda akwai malu, sai kaga ana mata kara kaina don aure ta. Ana nema aure mace saboda 'yar babban gida ce, diyar honorable wane ce, diyar excellency wane ce, diyar distinguished wane ce, ko diyar gwamna wane, ko diyar sarki wane, ko shugaban ƙasa da sauransu ne, ɗiyan manyan mutane saboda iyayenta ko saboda 'yan uwan da gare ta manya. Sannan na uku, ya ce ana aurenta saboda tsananin kyawun da gare ta, tsananin kyawu. Banda wannan, na huɗu, ana auren mace saboda tana da riko da addini. To cikin hudun nan gaba ɗaya da ya faɗa, sai ce shi umarnin da yake baka, in dai kana da hankali kyakkyawa, to ka je ka auri ma'abuciya addini. Duk wa'yancan ka yi watsi da su gaba ɗayan, wa'yancan duka ana wayuwar gari ba ko guda gare ta. Inda za a ce ta haɗa guda ukun nan gaba ɗayansu, ana iya wayuwar gari kowanne a ce babu shi gare ta. Kuma yau in dukiya ne, a ce ai dukiyar ta ƙare. In manyan gidan manyan mutane ne, a wayi gari da can manya ne, amma yanzu sun koma ƙanana, ba girman, domin abin da zai sanya a samu girman yanzu an cire shi gaba ɗaya, babu shi. Idan tana da kyau, yanzu kyan ya riga ya tafi. Saboda mi? Saboda yau da kullum babu kyan gaba ɗaya. Amma in ma'abuciya addini ce, tana ƙara girma, tana ƙara kwarjini, tana ƙara girma, tana ƙara haske, tana ƙara tsuha, tana ƙara soyuwa a cikin zuciyarka saboda kiwon addini da gare ta. Don haka matar da take ma'abuciya addini ita ce abin aure. In ka aure ta, ba za ka yi da na sani ba, har abada ba za ka yi da na sani ba. To wannan shine hadithin da muka kwana kan shi in ba na manta ba. Hadithi na gaba shi ma hadithin Abu Huraira, wanda kan shi ne za mu tashi insha Allah. Wa anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana idza rafa'a insanan idza tazawwaja faqal.
Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma bi khairin. Rawahu Ahmad wal arba'a wa sahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaima wa Ibn Hibbana. Wannan hadisi yana karantar da mu wani irin tarbiyya ko wata irin sunna, riƙo da sunna. Idan mutum ya yi aure, ai akan je a yi mashi murna ko wani ya yi aure. To abin da ake son ka karanta yayin da ka je tare da shi, wannan addu'a ka yi mashi ita a gaban shi yana ji, ka karanta ka gaya mashi ita. To shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya koya a wannan hadisi, cewa Abu Huraira ya zo da hadisi daga manzon Allah sallallahu cewa manzon Allah ya kasance idza rafa'a insanan, idan zai gaishe da mutum, rafa'a ai hanna'a, in zai gaishe da mutum, ko kuma ka ce rafa'a ai da'a lil insan, idan zai yi ma mutum addu'a, saboda ni idza tazawwaja, in mutum ɗin yayi aure, to in zai mai addu'a ko kuma zai gaishe shi, zai mai murna, ga abin da yake cewa, sai ya ce: barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khairin. Wannan addu'a na son kowa ya riƙe ta, saboda idan ɗan uwanka ya aure, in ka je mashi murna, ka karanta mashi wannan addu'a ne: barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khairin. Ba a jin kunya wajen karantawa, kawai ka karanta ka gaya mashi. Kamar yadda in ka je gaida marar lafiya, ai akwai addu'a da ake so ka gaya mashi, ko haɗa hannu da shi kana karanta mashi wannan addu'a har sau uku. Da Allah jama'a, wace addu'a ce? Wace addu'a ne? Yawwa, as'alullah al'azima rabbal arshil azima an yashfika. As'alullah al'azima rabbal arshil azima an yashfika. Ka karanta sau uku. Ana buƙatar wannan. In kai haka nan za a baka lada cikakka kuma addu'a karɓaɓɓa. Ana son haka. To haka nan in mutum ya aure, in ka je gaishe shi ko ka je mashi murna, abin da za ka kaya mashi, duk wani zance da za ku yi, kar ka kasa faɗin wannan bayan kun yi zancen ko kafin ku yi zancen: barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khairin. Barakallahu laka, Allah ya sa albarka gare ka, wa baraka alaika, kuma Allah ya sa albarka a kanka, Allah ya zubo maka albarka a kanka, wa jama'a bainakuma bi khairin, Allah ya haɗa tsakaninku da alkhairi. Kaga an yi maka addu'a, addu'a kyakkyawa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad tare da marwaita mutum huɗu suka rawaito wannan hadisi. Imam Tirmidhi ya inganta hadisin da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban. Wannan babin addu'a, wannan addu'ar da ake wa wanda ya aure, Imam Bukhari da ya tashi a cikin littafin shi Sahih Bukhari, babi sukutum ya mata, yace: babun kaifa yud'a lil mutazawwiji. Babi kenan mai karantar da yadda ake gaida wanda ya yi aure. Kaga ai an ba abun muhimmanci ko? Addu'a tana da muhimmanci ƙwarai. Sai ya saƙo hadisi na Anas dan Malik a ƙarƙashin babi ɗin, shi ya fara kawowa a cikin Sahih Bukhari. Da haka taƙaice abin da nake so a gane a nan shine a fahimci cewa in mutum ya aure aka je gaishe shi, addu'a ake mashi, ba wai a tattara a je sayan baki ba, a'a, ko buɗar kai. Duk da ana yin wannan ko buɗar kai, da can kan lulluɓe ki, to a je a buɗe shi. To addu'a ake yi jama'a. Na'am. Hadithi na gaba. Wa an Abdullahi bin Mas'ud Radiyallahu ta'ala anhu qala allamana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama at-tashahhuda fil haja. Ko ka ce anna ko ka ce inna, duk ɗaya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina, man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa yaqra'u thalatha ayatin, ayatun fi surati Ali Imran, wa ayatun fi Nisa, wa ayatun fi surati Al-Ahzab. Duka dai rawahu Ahmad wal Hakim wa Ahmad wal arba'a, wa hassanahu Tirmidhi wal Hakim. Na'am, wannan hadisi a kula da shi. Abdullahi dan Mas'udu, babban sahabin gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allamana at-tashahhuda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ilmantar da mu, ya karantar da mu at-tashahhud, shahada guda biyu. Ya karantar da mu shahada guda biyu fil haja, a cikin khutbatul haja. Ai an san khutbatul haja ko? To akwai shahada guda biyu a cikin khutbatul haja. To manzon Allah ya karanta da sahabbai wannan khutbatul haja, kuma ya karanta da su shahada guda biyu a cikinta. Menene khutbatul haja? Shine inda zaka ce innal hamdalillah, godiya ta tabbata ga Allah. A fahimci wurin nan akwai nau'in fassara kamar kala biyu a wurin. Ko ka ce godiya ta tabbata ga Allah, ko ka ce godiya ta tabbata ga Allah. Kaga akwai madi, akwai mudari'i ko? To wane yahi cancantan mutum ya ɗauka? Godiya ta tabbata ga Allah ko godiya ta tabbata ga Allah? Ta tabbata. Yawwa, godiya ta tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna gode mashi, wa nasta'inuhu, muna neman taimakon shi, wa nastaghfiruhu, muna neman gafarar shi Allah tabaraka wa ta'ala, wa na'udhu billahi, muna neman tsarin Allah, min shururi anfusina, daga sharrin kawunan mu. Da Allah jama'a, wa ke wannan addu'a? Waye ke yin ta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ku ji bi kalmar da ya faɗi wa kalma mai girma da ya raba makan shi ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina, Allah muna neman kariyarka daga sharrin kawunan mu. Manzon Allah in ya gaya maka shi wannan kalmar, kai ya cancanta ka gaya makanka, kai ka fi cancanta ka gaya makanka. Sai ya ce man yahdihillahu, wanda duk Allah ya shiryar da shi, fala mudilla lahu, ba wanda ya isa ya halakar da shi, babu a duniyar musulunci. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya batas ya halakar da shi, fala hadiya lahu, ba yadda za kai ka samu wanda zai zo ya shiryar da shi, babu. In ka karanta tsakanin manzon Allah da baffan shi, me ya faru? Baffan shi raina zuwa yana dawowa, ya zo ya gaya baffan shi, ka ce la ilaha illallah kalma ɗaya tal, ba sai ma ka cike sauran ba, la ilaha illallah kawai, in tsaya maka gaban Allah wallahi sai ka shiga aljanna. Amma da yake Allah ya sha make shi tsakanin shi da kalma, ya faɗa? Bai faɗa ba. Ya ce na san abin da kake faɗi gaskiya ne, amma ina gudun in ban ma 'yan baya abin kunya, saboda haka ba zan faɗa ba, ka yi haƙuri, ba zan faɗi ba. Sai ma da ya ba shi haƙuri, ba zan faɗa ba, kar ya ba abin kunya. Don haka ka fahimci duk wanda Allah ya shiryar da shi, ba wanda ya isa ya halakar da shi. Don haka Allah ce yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah na hitar da rayayye a jikin matacce, kuma Allah ya hitar da matacce a jikin rayayye. Mutumin kirki na ƙwarai kaga ya haihi dan tasha, ya haihi dan banza mai jama uwayen shi zagi.
Ya haihi mutumin da baya da amfani a duniyar musulunci. Kuma kana iya samun mutum ɗan tasha ne, lalatacce ne, mutumin banza ne, amma ya haihi ɗa na kirki, na gari, wanda ake alfahari da shi a duniyar musulunci. Duk ba akwai wannan ba? To wannan kana iya gano Allah in ya halakar da mutum ba wanda ya isa ya shirya shi. In kau Allah ya shiryar da mutum, ba wanda ya isa ya halakar da shi ko alama. To daga nan sai shahadar da Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah ya karantar da su ita a cikin khutbatul haja. Ita ce wa ashhadu, ina shaidawa. Jama'a, ku kalli yadda fa ake faɗin haruffan, yadda siga haruffan ta zo. Wa ashhadu, ina tabbatarwa, Allah ilaha, ba wanda ya cancanta a bauta mashi, illallahu, sai Allah shi kaɗai. Wa ashhadu, kuma ina tabbatar da anna Muhammadan, lallai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, manzon Allah ne. Jama'a, mun ji abin da ya faɗa ko? To, mu lura, akwai inda aka sa jam'i, akwai inda aka sa mufrad. In ka zo wajen jam'i, dole ne ka sa jam'i. In ka zo wajen mufrad, dole ne ka sa mufrad. Ƙila ba za a gane ba, sai na kwatanta. Inda ka ce innal hamdalillahi, sai mi? Kaga ba ahmaduhu aka ce ba, ba ahmaduhu aka ce ba ko? Aka sa nunu ta jam'i, nunun ta jam'i, nahmaduhu, muna gode mashi. Ko? Ba ina gode mashi ba, a'a, muna godiya gare shi. Wa nasta'inuhu, kuma muna neman taimakon shi. Kaga ba ina neman taimakon shi aka ce ba ko? Ta. Da haka a nan wurin in ka ce ina gode mashi, ina neman taimakon shi, ai kaga ba kai daidai ba. Me yasa ba za ka sa bayin Allah gaba ɗaya ba? Godiya ga Allah da neman taimakon Allah duka ka sa kowa da kowa a ciki, ba kai laifi ba. Kuma wa na'udhu billahi, muna neman Allah ka kare mu, min shururi anfusina, daga sharrin kawunan mu. Kaga duka jam'i ne ko? Ta, mu je gaba. Sai ce man yahdihillahu, duk wanda Allah ya shirya, fala mudilla lahu, bai da wanda zai batar da shi. Wa man yudlil, wanda Allah ya halakas, fala hadiya lahu, babu wanda ya isa ya zo ya shiryar da shi hanyar ƙwarai. Wa ashhadu, kaga nan a kula abin da nake so a hito da shi. Wa ashhadu, kun ji ya ce wa nashhadu, dan a kiyaye, a kiyaye. Za ka ji manya-manyan malamai suna faɗin irin waɗannan abubuwan, amma wasu 'yan kurakurai ne sha'i a 'yan ƙanƙanana, amma ana ganin su ƙanana ne, amma manya ne. Sai ka ji mutum ya zo nan wuri sai ce wa nashhadu. Wuri ne mai haɗari. Kalmar shahada wani bai wakilta wani, kalmar shahada wani bai wakilta wani, amma addu'a wani na iya wakilta wani. Kalmar shahada kau dole sai kai za ka wa kanka, kai kaɗai za ka tabbatar ma kanka, ni ma in tabbatar ma kaina, amma ban isa in tabbatar maka ba, baka isa ka tabbatar mani ba, domin sanin ɗan adam sai Allah. In ka tabbatar mani, ta yi ni ƙarya kai mani, ƙarya ka kwankwaɗa mani. In na tabbatar maka, ta yi ƙarya ne na kwankwaɗa maka. A kula da kyau abin da nake nufi. In ka ce wa nashhadu Allah ilaha illallahu, kuma wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ka ga na sanya kowa da kowa ciki ko? To ta yiwu daga ciki akwai wanda shi wallahi bai yadda Allah kaɗai ake bauta ma. Yanzu na sanya shi ciki, na yi mai ƙarya ko ban yi ba? Kaga na wa Allah ƙarya. Na ce mun tabbatar da ba wanda ya cancanta a bauta mashi sai kai Allah. To ga wancan, ga wancan, ga wancan, ga wancan, daga ciki Wancan shi yana zuwa masallaci a yi sallah da shi, kuma yana zuwa wajen boka, yana zuwa a yi mai duba, bai yadda ba. Ana sallah da shi, amma yana da karhun shi, yana da layun shi a tare da shi. Shi bai yadda Allah ke tsarewa ba. In zai hito, in ya manta laya shi, sai ya koma ya ɗauko ta sannan hankalin shi kwanta. Amma duk wanda za a ce ai Allah ke karewa, shi bai yadda ba, sai ya ɗauko layar shi. Yanzu wannan nashhadu da na gaya mashi, anya na yi mai adalci kuwa? Ban mashi adalci ba. Don haka mu lura, yadda aka faɗa haka za ka faɗa. Amma za ka ji a bakin maluma daban-daban suna faɗin irin waɗannan kalmomi bisa sanya jam'i wajen shahada. Kakku manta, Abdullahi ɗan Mas'udu ne ce manzon Allah sallallahu yana karantar da su shahada, kalmar shahada a cikin khutbatul haja. Kaga ai manzon Allah ke karantar da ita ko? To me yasa zaka sanya abu da shi bai sanya ba? Ka hi shi iya larabcin? Ka hi shi sanin ma'anai? Ka hi shi tausayin bayan Allah? Amma inda aka yi addu'a, ai yayi addu'ar da jam'i gaba ɗaya ko? Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Gashi nan duk yayi, ya saka kowa da kowa. Kaga waɗannan wuri ne masu sauƙin harka, amma wajen da yake da haɗari bai sa kowa ba, bai sa kowa ba. Sai ya ce wa ashhadu, ni ɗin nan na tabbatar da ba wanda ya cancanta a bauta ma sai Allah. Kai ma in zaka faɗa haka zaka faɗa. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na tabbatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi. Haka ake so ka faɗi, haka na ake so ka faɗa. Kakkasa kowa, ba ruwanka da kowa a wajen kalmar shahada. Nafsi nafsi ake wajen kalmar shahada. In kana so ka tsaftata, to kai ma ka faɗi daidai iya ƙudurinka a cikin zuciyarka. Da fatan jama'a mun gane. Yawwa, Allah sa mun gane abin da nake so in kwatanta. Wa yaqra'u thalatha ayatin, bayan haka sai mutum ya karanta ayoyi guda uku, ayoyi guda uku. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sai aya ta ƙarshe ita ce mi? Ai ita ma da mi ta fara? Ya ayyuhallazina amanu taqullaha, ya ayyuhallazina amanu taqullaha menene? Wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan. Kowace ka fara da ita duk yayi. Ka karanta ayoyi guda uku, ta farko cikin suratul Ali Imran, ta biyu cikin suratul Nisa, ta uku cikin suratul Ahzab. Kowace ka ɗauko ka fara da ita yayi. Jama'a mun gane hadisin ga ko? To. Ko da dai ana ganin ba a fahimci komi ba cikin shi, an iya gane yadda za a karanta wannan addu'a. Ita khutbatul haja, khutbatul haja a ina ne ake yin ta? Wajen fara wani al'amari. Maimakon a ce wane buɗe muna da addu'a, da Allah buɗe muna da addu'a. To shi in ya tashi yayi khutbatul haja kawai. Yawwa. Kuma galiban ma'ana a sunnance idan an zo wajen wani taro, wajen yin wani al'amari, ai akwai jagora a ciki ko? To kawai shi zai karanta khutbatul haja, shine addu'a. Wannan shine addu'a ne. Jama'a mun gane? Sai hadisi na gaba, hadithin Jabir ɗan Abdullah. Wa an Jabirin radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama idza khataba ahadukum almar'ata Fa in istata'a an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. To, subhanallah, karatu mai daɗi. Jabir ɗan Abdullahi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza khataba ahadukumul mar'ata, al khidba, khidbatu, al khidbatu awa kha'un kasara, neman aure shi ake kira da suna khidba. Jama'an gane? Tuna sai aka samu mai fata, bai tashi ba daga asalin shi, neman aure ake ne. Idza khataba ahadukumul mar'ata, idan ɗayan ku zai je ne ya nemi auren wata baiwa Allah, dan me? Saboda riko da addininta, ya ga ta yi mashi ɓangaren riko da addininta. Fa in istata'a, in dai har zai yiwu, in dai har zai yiwu an yanzura minha, ya kalli wannan matar da zai nema, ila ma ya da'uhu, zuwa ga abin da zai ja hankalin shi, ila nikahiha, har ya aure ta, to falyaf'al, ya aikata. Jama'a, mun gane abin da ake cewa? In za ka nemi mace da aure, kar ka yadda ka neme ta ko yaushe tana cikin hijabi. A'a, a san yadda za a yi ka kalle ta sama da ƙasa, gaba ɗayanta ka kalle ta, ba wai kullum tana cikin hijabi ba. A'a, ba haka Musulunci ya tsara ba. Ta yiwu a ɗaura aure ta je gidanka, domin in ta je gidanka ya za ta yi tsirara ko ka ga abun da bai maka ba, abun da ba ka so, ta hita ranka nan take. Don haka idan ta zo kawo maka ruwa ko ta zo gaishe ka, to ka ce ta cire hijabin ta je gida ta ɗauko maka wani abu, ko ta ɗebo ma ruwa, ko ta yi ma wani abu. Ta cire hijabin ta shiga gida ta ɗauko maka wani abu. Gidansu ha, ai gidansu ka je ko? Matsalan ka je a gidansu, tana cikin ɗaki, kai ko kana ƙofar ɗaki zaunanka, ƙofar ɗakin mamarta. Sai ta tashi towa, ta ɗan yi shahe-shahenta da ɗan kwalkwashe-kwalkwashenta, ta sanya wani hijabi da niƙabi har ƙasa. Sai ta hito ƙofar ɗaki ta shinhiɗa maka tabarma, za ka zauna gefe, ta zauna gefe. Ana zaune ana fira. Haka kawai ka je yau an yi haka nan, gobe ma ka je an yi hakan, to jibi in za ka je jibi, in ka shigo gidan, aje takalminka can bakin ƙofar gida. Jama'a, mun gane? Sai ka ce mata, "Hajiya, je ɗaki ki cire hijabin nan da Allah, ki je ƙofar gida, cire hijabinki a ɗaki, ki je ƙofar gida ki ɗauko man takalma na, na manto su ƙofar gida." Ta ɗauko maka. Ai kaga wajen tahiyarta, in za ta tahi, ai za ka kalle ta ko? Za ka kalle ta gaba ɗaya, ko ba haka ba? Ba haramun kai ba. In ta dawo wajen kawo takalmin ma, ai za ka kalle ta wajen dawa ko? To a nan ne za ka fahimci shin ta yi maka ko ba ta yi maka ba. Ko da tana da halayen ƙwarai, tana da riko da addini, ɗan adam akwai wani abu da yake ba shi sha'awa a jikin mace. Shin jama'a, ko ba haka ba ne? To wannan shi zai ja ka zuwa ga ka aure ta. Amma kar ka yadda a yi irin auren da baka ma ganta ba, bata ganka ba. A uwaye ne suka ƙulla abun, tana Nijar, kana Najeriya, aka ƙulla auren, sai dai ka aika da kuɗi a zo maka da ita. A'a, an daina wannan, an daina wannan. In ma daga nesa ne, to ta ɗauki hoton jikinta gaba ɗaya ba tare da hijabi ba. Ina fata an gane. Ko da dai a hoto ai ana gyara mutum a mai fenti ko?
To ko da dai a haka, ta ɗauki hotonta gaba ɗaya, a ɗauke ta ta gaba, a ɗauke ta ta baya, a ɗauke ta ta sama, a ɗauke ta ta ƙasa, duka a turo ma da hotonta. Ƙwarai da gaske. Ha? Ba aure za a yi ba? Ba ku ji ana cewa ranar wanka ba a ɓoye cibi ba? Ai komai bayyana shi ake ƙare-ƙare, kowa ya gane. Eh, ta cire hijabi. A'a, haba, ai wanda ya zo ba dan Allah ba, daga ganin shi ana ganewa. Ai in ka zo da kyakkyawar zuciya, an sani, za a gane. Allah zai gwada musu ko alama. Wannan shari'a ce ta tsara wannan. Ka ce ke ban gane ba, ki cire hijabi, cire hijabi kawai, cire hijabi, je wuri kaza, kiman kaza, kiman kaza, ki dawo. Dan ta tahi kaga tahiyar ta, ta dawo kaga la'alla kila tana cikin hijabin, kila tana dan gyasawa, kai baka sani ba. Ko ba haka ba? Duka dan ka kalle ta yadda ya kamata. Manzon Allah ya faɗa, gashi nan: idza khataba ahadukum almar'ata fa in istata'a an yanzura minha ila ma yad'uhu, ya kalli abin da zai ja hankalin shi, in dai zai yiwu ya kalli wani abu da zai ja hankalin shi ya aure ta, to ya aikata haka nan. Wannan ba laifi kai ba. Da fatan jama'a mun gane hadisin ga. Yawwa, kar a tsaya cewa ustazanci za a yi, ai ustazu ne, ai ta ma ustaziya ce, karantarwa take islamiyya, ai babu damuwa. Sai ta zo gida kuma kaga abubuwan da baka so, abinda ba su yi maka ba, kai ta da na sani bayan ka kashe kuɗi masu yawa. To gara a yi ta tun kahin a zo gida, a yi ta a ƙare. Abinda aka ce kenan. Allah sa mun gane. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa rijaluhu thiqatun. Mazajen wannan hadisin da suka ruwaito shi mazaje ne na kirki, mutanen ƙwarai. Imamu Hakim ya inganta hadisin. Walahu shahidun, hadisi yana da wasu hadisai masu ƙarfafa mashi inda Tirmidhi, a riwaya Tirmidhi, wa Nasa'i da Imamu Nasa'i, anil Mughira ibn Shu'ba, daga hadisin Mughira dan Shu'ba. Wa inda Ibn Majah, haka nan hadisi ya zo daga riwaya Ibn Majah wa Ibn Hibban da Ibn Hibban, min hadithi Muhammad ibn Maslama, daga hadisin Muhammad dan Maslama. Muhammad dan Maslama ɗin nan kuma ansariyun harithiyun min fudala'i sahaba, yana daga cikin manya-manyan sahabai. Shiwa Ibn Maslama, Muhammad dan Maslama ɗin nan yana daga cikin manya-manyan sahabai. Shahidal mashahida, ya halarci fagagen yaƙi daban-daban, kullaha, gaba ɗayanta, duk yaƙin da aka ce an je a Madina tare da Muhammad ɗan Maslama aka je shi, illa Tabuka, sai dai bai je yaƙin Tabuka ba ɗan Maslama. Ɗan Maslama ɗin nan aslama ala yadi Mus'ab bin Umair, ya karɓi musulunci daga hannun wanda manzon Allah ya je Madina da shi, shine Mus'ab ɗan Umair. Da ya tura masu Mus'ab ɗan Umair a Madina, kahin a zo ai musulunci duk ya kurɗa ko ina, ya shiga gidaje daban-daban, duk zagin da ake mai bai damu ba. Amma ko kun san duk da Mus'ab ɗan Umair ya shiga garin Madina, Malik bai karɓi musulunci ba. Malik, mahaifin Anas. Ai gani yake musiba ce ta zo garin Madina. Ana nan ana lallabawa da shi a garin Madina. Da manzon Allah ya kwashe gaba ɗaya dawo Madina, shi kau sai ya bar garin. Malik sai ya bar garin, ya tahi ya shiga duniya. Ce ina, ai ba zai iya zama ganin wannan musibar ba. Wai musulunci alkhairi ya zo garin ku, wai ka ce musiba. Ya tahi can ya mutu. Kamar yadda a yanzu in ka zo ka ce wa wani assalamu alaikum, sai ce ba dai nan ba, ba dai nan ba. Wai shi ka kawo mashi musiba, shi a wurin shi kaga alkhairi ne ka zo mashi, ka ce mai assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku.
Amma ya ce ba dai nan ba. Kun san dalili? Don ka a ce mai ɗan izala. Ai yanzu in ya ansa za a ce mai ɗan izala. Saboda haka shi bai yadda ba. Ka Allah sauwaƙe. Wai kuna bibiyan midiya, kuna gani a cikin watan nan irin taɓargaza daban-daban da ake a midiya kuwa? Taɓargaza kala-kala, iri-iri, taɓargaza ta mai da Allah ba kowa ba, Allah ba komai ba ne. Ana nan ana yi daban-daban. Aƙidun nan suna nan, ana cin mutuncin addinin Allah, ana cin mutuncin manzon Allah kala-kala. Abun baya faɗuwa, ba kyau abubuwan. Allah, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. To, mun kammala wannan ko? Shi Muhammad ɗan Maslama ya karɓi musulunci hannun Mus'ab bin Umair a garin Madina. Allah ya karɓi rayuwar shi bayan an yi hijira da shekara 43. Bayan yin hijira da shekara 43 Allah ya karɓi rayuwar shi. Kuma ya mutu yana da shekara 77, shi Muhammad ɗan Maslama. Na'am. ولمسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل تزوج امرأة: آه نظرت إليها؟ قال: لا. قال: اذهب فانظر إليها. Kaga umurni ne wannan fa. In can muna ta babban wancan, to nan umurni ne. In can ana kallon ai kai, to ai yaya mutum kuma zai yi haka, ya kalli tsirecin mace, ya kalli kaza, ai to nan umurni ne. Kalle shi da kyau. A riwayar Imamu Muslim, hadithin Abi Huraira, ka isa ka ce ba lahiyayyen hadisi ba ne? Ka isa? To, riwayar Imam Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzo Allah sallallahu ya ce ma wani mutum, tazawwaja imra'atan, da yake neman auren, da yake buƙata ya auri wata mata, ya ce mata, ya ce mashi: "A nazarta ilaiha? Shin ka kalli wannan mata kuwa? Ka je ka ga kalarta, ka ga yaya take?" In ji manzon Allah yake ce wannan bawan Allah da yake son ya auri wannan mata. Qala la, sai ce: "A'a, manzon Allah, ban je na ganta ba, ban ganta ba." Sai manzon Allah ya ce: "Idhab fanzur ilaiha, tahi maza ka je gidansu dan ka ganta, ka je ka kalle ta kallo na haƙiƙa, kada ka aure ta daga baya ka zo kana da na sani." Jama'a, mun jiya? In za a yi aure, kallon mace ake. To amma kai matashi, kada ka tare ɗiyan bawan Allah a bisa hanya. Kar ka yadda ka tare ɗiyan wani mutum a bisa hanya, wai a bisa hanya za ka tare ta kuna tattaunawa. Wannan ka saba musulunci. Da yawa yawan samari haka suke yi, sai ya bari an aiko ta cefane, sai ya tare ta bisa hanya a wani lungu, wai nan za a yi hira, nan za a tattauna. Har ana yi ba wanda ya sani, ana yi ana a hankali hankali, tun ba ta so, tun tana kyama, har ta kai ga ya ci ƙarhinta, ya cinye zuciyarta, ya cinye zuciyarta. Ko da lalatacce ne, sai ka ga dole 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 ta bi ra'ayin shi, don ƙwaƙwalwar mace mai sauƙin sarrafawa ce. Ƙwaƙwalwar mace, kun san sauƙin sarrafa ƙwaƙwalwar mace? Ka je ga gayu ka gani. Ai gaye yana da sauƙin sarrafa ƙwaƙwalwar mace. Kalamai masu zaƙi, ya iya ƙwala ƙarya, ya ɗebo ƙarya. Balle yanzu da wannan midiya ta ɓullo, wanda ake wannan, me ake ce mashi, shinshi inu ko satoshi ko menene yawwa, wannan mining ɗin nan da ake yi, kasa ana samun kuɗi cikin shi, ana samun kuɗi ko? To tunda ana samun kuɗi, dandanan zai ɗan ɗauki wasu 'yan ya ɗan miƙa mata. Gidansa ana fama da talauci, Tana fama da yaya za ta yi ta sayi rigar mama, ya za ta yi ta sayi 'yan kunne, ya za ta yi ta sayi kayan kwalliya, ya za ta yi su samu abincin da za su ci a gidansu, da ƙyar ake samu. Yana tare ta, kuma tana da sifa, yana tare ta a hanya. Tun ba ta so, tana ƙyama abun, tana kunya a ganta, har ta kai ga ta bushe. Babu kyau. Wa ya ja mata? Kai matashi, kai ka ja mata, kai ka ja mata. Kaga ba kyauta ba. Da akwai hukumar kirki, duk ɗan da aka ga ya tsaya da wata mace bisa hanya yana tattaunawa da ita, kawon shi a kamo shi a zane shi, wallahi a zane shi. Eh, a yanzu ɗin inda akwai hukuma a musulunce, a kamo shi a zane shi, don ya saba musulunci, bai kyauta ba, ya saba musulunci. Kuma in ka bi hanya, musamman cikin dare, ni sun ma bani haushi, sun yi bani haushi waɗanda ai masu yi da rana ai da sauƙi, amma da daddare ka bi layi ka ga mutum wai ya sa an kira mashi ɗiyan wani daga cikin gida, wai ya zo bakin ƙofar gida a daidai wani lungu ko a cikin zaure ba hitila, a nan wai ake hira. Yawwa, Malam ya ce laifin iyaye. To wancan da ake aikenta kuma yana tare tawa, laifinsu ne?
To, inda sun ba ta tarbiyya mai kyau, ba za ta tsaya ba.
Eh, ba za ta tsaya ba. In sun ba ta tarbiyya mai kyau ba za ta tsaya ba, gaskiya ne. Amma ka manta da halin gayu. Da farko in yi kira ta, zagin shi take yi, zagin shi take yi, amma ya daure, ya haƙura, saboda akwai abin da yake son ya cimmawa. Gobe ma in ta zo zai kira ta, har ba ta ansa, ya riƙa aiken yaro, "Kai, je ka kai ma wancan yarinya." Sai ta ƙi ansa, ba ta ansa, amma sai ya lura ina take zuwa sayayya. In ta je ta saya, sai ya biya kuɗin, ci aje ki, an ban miki, ba damuwa.
Malam, akwai wanda ko ka biya wallahi ba za su.
Eh, akwai waɗanda ba su ansa ba, tabbas. Ai akwai waɗanda in aka ba su minti kaza, to wallahi za su je su dawo a lokacin, ba za su taɓa tsaya su bi ma wani ba. To amma ai ka san an shi ba ta ba kowa ba. In dai za ka ce an shi, an shi, an shi, tun ba an sa, to ba ta ba kowa ba. Balle yanzu ake fama da wannan talaucin tunumbiya. Yanzu da ake fama da tunumbiya, na koko ake nema, na garin rogo, to sai ka ga abubuwa suna lalacewa. A taƙaice, a dai riƙa ba da tarbiyya mai kyawu. Uwayen 'ya'ya, ku riƙa kula da 'ya'yanku, kar ku yadda ai mutumin banza ne kai. Matuƙar dai za a zo a yi sallama a ƙofar gida, wai a aiko yaro, "Je ka kira mana wanci." A je a kira ta, wai ta hito ƙofar gida su zauna suna hira, kai kana cikin gida baka ma san an yi ba. Ai ka zan mutumin banza. Ina dorar da ka gani, to ka sa wata bulala da ya bar wurin da gudu, da gudun tsiya ya bar wurin. Eh.
Abin da kana ce iyaye ne ba.
Eh.
Auren da zan yi na biyu.
Eh.
Da na je gidan na farko.
Eh.
A falon su muke hira. Zuwa na biyu sai baban ya ce mun, in ka ga mutum ya zo gidan wurin ƴarka sau biyu ko uku, ba a nemi iyayensa ko me ya kawo shi ba, to ka bar gidan. Kuma haka aka yi, zuwa na uku iyayena ne suka
Eh. Yawwa, kaga mutanen kirki, kaga mutanen ƙwarai. Ba wai kai ta zuwa ba, kana zuwa kullum, kana zuwa, so ake ka riƙa sauke kaya, kana aje kaya, kana aje kaya, ta karuwa da kai, an maida ka ATM. Eh, kuma ta yi kai in ka tashi wani ma zai zo, kuma duk wurinta zai zo. Ai mutumin ƙwarai bai yadda a ce an samu ɗiyar shi tana mu'amala da samari guda uku ko biyu. A guda ne, ɗaya ne tal, wai farin jini gare ta. Ha kai, akwai buƙatar mu riƙa kula da musuluncin wannan addinin namu, kar mu yadda shi, mu riƙa kula da shi jama'a. Abin da ya tsara mana mu tsaya kan shi don mu tsira ranar alƙiyama gaban Allah. Allah ya ba mu ikon fahimta da kiyayewa. Mun kammala wani hadisin ko? Na'am. Wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama la yakhdibu ahadukum ala khidbati akhihi Hatta yatruka. Eh? La yakhdubu ahadukum da ba'dukum duk ma'ana guda ce. Ala khidibati akhihi hatta yatruka al-khatibu qablahu aw ya'zana lahu al-khatib. Muttafaqun alayhi wal lafzu lil Bukhari. Abdullahi dan Umar, Allah shi kara musu yarda baki ɗaya, Abdullahi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahadukum, ɗayanku, ko ba'dukum, waninku, la ya khatiba, kar ya kusa ya nemi auren wata yarinya, ala khidibati akihi, bayan ɗan uwan shi ya je ya fara nema, shi ma ya zo ya faɗa yana nema. Kun ji magana da muka yi ɗazu ko? Kaga wannan hani ne kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda a ce wance yawwa ne, ai wane ne ke neman aurenta, kai kuma ka ce to gaskiya ni fa ina son yarinyar nan kuma ba zan yadda ba wane ya aure ta, ni zan aure ta insha Allah. Sai ya kutsa ya je dinga kai kaya, yana ba da abubuwa, yana sauke abubuwa. Duk sati a kai buhun shinkafa gidan da kuɗin cefane 50,000. Da Allah bai zai hada a tura wancan. Eh, ka gani? Duk sati a ce zai kai, ku kai masu buhun shinkafa gidan nan, mun san suna da yawa. Kai buhun shinkafa 50,000 in ka je ka ba da, ka ce ai cefa ne.
An ce wa ki bari a yi istihara, ta ce wani istihara, ga istihara ta bari.
To shi kenan. Ha, tun daga abubuwa suna zuwa, kaga lahiya lau kenan ko? To wancan da ya fara neman nan take za a ture shi gefe guda. Ɗabi'an mu kenan mu mutane, ba mu damu da mutunci ba. A in dai akwai malu. Kamar wata rana wata baiwa Allah ta zo makarantar mu nan Badar, makarantar Badar, ta shiga gidan imamu, kuma bajawara ce, bajawara ce, kuma son kowa ƙin wanda ya rasa. Sai aka ce take gaya ma imamu cewa, ala gafarta malam, gaskiya ina so don Allah a nema mani miji, amma mai addini, mai addini nake so. Kuma baiwa Allah nan wa tana da ɗayan ruwan shanta, mai addini take so. Da aka ai da aka hito aka shigo nan makaranta, sai ake gaya mani ai ga abin da ta ce, ga abin da ta ce. Sai ce ma malam dawo, don Allah ka koma ka ce mata ta samu. Eh, ba mai addini take so ba, je ka ce ta samu. Da aka koma ake gaya mata gashi gashi akwai wani malamin islamiyya nan kaza kaza yana ciki, eh gaskiya yana da ƙoƙari ƙwarai da gaske. Sai ta ce to malamin islamiyya ne, eh to zan je gida zan yi shawara da su ma. Magana kenan, magana kenan ta wuce. Na ce dama mai dinaru take so ba mai addini ba. Mai dinaru take nema ta samu, ba mai addini. Ai da yawa za su zo kaga suna nema wai ai su yanzu su mai addini suke. Ƙarya ne wallahi, mai dinari suke so, ba mai addini suke so ba. Duk magana ce ta baki. Wai ta daɗe ba ta samu yin aure ba, ai saboda tana neman ta samu mai addini ne, kuma ƙarya ce. Abin da ke bakin kenan, amma na zuciya yana can daban yake. Saboda haka mu kula. Haramun ne ka je ka nemi auren ɗiyan mutum alhali akwai wani wurin. To kai ma in ka zo a wajen ɗiyata da neman ka aure ta, ai sai in gaya maka cewa ai na riga na yi mata miji, na bada ta, ai ba shi kenan ba. Kai ma ɗin abin da ake son ka tsaya kenan kan ƙa'ide. Dan bai kamata ba mutum ya je yana magana da ɗiyarka can gefe guda, kai baka sani ba. Ƙa'idan mu in za mu nemi aure, ƙa'idan musulunci, ka je ka nemi izini daga ubanta ko wani mai kula da ita. Ka nemi izini, in ya baka dama sai ka nema, in bai baka dama ba ka koma gefe. Don haka kakka nema a ƙarƙashin neman auren wani.
Hatta ya taruka al-khatibu qablahu, sai idan kahin ka fara neman ta shi ya bari, ya daina, ya ce kai gaskiya na jaye, shikenan, to kai sai ka fara. Amma in dai yana kai, to kai haramun ne kuma kai ka je ka ci kana so, haramun ne. Aw ya azana lahul khatib, ko kuma shi da yake nema ya ce kai wane, yarinyar nan tana riko da addini, amma zo mu tattauna da kai, kaga na fara neman yarinyar nan kuma ba na son in janye saboda babanta mutumin kirki ne, mun riga mun yi magana da shi, to amma idan kana da buƙata don Allah ka zo ka neme ta, ni gaskiya akwai abubuwan da suka sha gabana, zo ka neme ta kai, domin kai ma na san mutumin kirki ne, zo in haɗa ka da babanta ka neme ta, ni na sai in janye. Kaga shi ma izini, to ba laifi. Jama'a, akwai wanda ya taɓa jin an yi haka nan kuwa? Eh, ka taɓa ji ko? Ka gani an yi haka? To, amma dai mutanen kirki ne, mutanen kirki ne waɗanda suka yi haka, mutanen kirki ne. Wanda in kana son ka zama abokin gaban mutum, ka nuna kana son wanda yake nema.
Wannan nema na ga wani.
To.
Amma shi wannan kawai irin mai zuwa zancen nan ne ba da niyyar aure ba.
Eh.
Sai da wani ya ce wani auren da za ka yi, ya ce a ya ce to ni in ba auren da kaman bai kwara, ya ce to na ban
Shikenan, an huta, an huta. Dukkan su mutanen kirki ne. In ka ga mutum ya fara neman auren mata kuma sannan ya kira ka ya ce don Allah ka zo ka aure ta, to lalle mutumin kirki ne, ba mutanen banza ba ne. Allah ka sanya mu cikin mutanen kirki. Kuma wannan hadithin Imam Bukhari ya fitar da shi, Imam Bukhari da Muslim. Lafazin kuma na hadisin na Imam Bukhari ne. Me muka karanta cikin wannan hadisi din?
Ba wa mai neman
Ba a neman aure cikin aure.
Yawwa, iyaka ƙa'ida aka saka a wajen neman aure. Idan za ka nemi aure, dole ka tuntuɓi uban yarinye kahin ka fara magana da ita. Sai ka tuntuɓe shi, kaga idan akwai wani shi ya sani. Idan uban kirki ne, ba uban banza ba ne, ya san babu wani dama zai cusa ka ciki. In ka uban banza ne, ya san akwai mutane uku ko huɗu da suka tambaye shi irin wannan, duk ya ba su dama ana tattaunawa da ita. Don haka uwaye su suke zaɓa ma 'yarsu miji, uwaye.
Batun kallon surarta.
Eh.
Kar a wuce gona da iri duba da zamani.
A to, malam yake cewa wai batun kallon surar ɗiya mace da za a aura, kar a wuce gona da iri. To muna dai magana ne akan musulunci, ƙa'idan musulunci. Dole ne a kalli surar ɗiya mace idan za a aure ta, a kalle ta, la'alla kuturwa ce, kullum tana cikin safa da safa hannu da safa ƙafa, ga niƙabi ga hijabi, to mi za ka gani? La'alla kuturwa ce, ya tsunda da tsatsi ce cif, an yi an lulluɓe. To kaga in ka kalle ta kawai za ka gane. To wannan in dai wancan ba a gane shi ba, wancan hadisin, to wannan da aka baro baya, hadisin Abu Huraira, wannan hadisi ne mai ba da umarni. Umarni, ka je ka kalle ta, ka ce ke hajiya, cire hijabin nan ki aji, je wuri kaza ki sawo mani abu kaza, ko je wuri kaza ki ɗauko mani kaza. Shikenan an huta, ta je ta dawo. Ita kuma idan gwana ce, idan gwana ce, lallai za ka gane gwana ce. Ai har wajen tahiyar ma za ka gane lallai lallai wannan ana tahiya da ita ƙwarai da gaske. Jama'a, mu ɗan tsaya nan wurin, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba insha Allah. Allah ya amfani da abin da muka karanta daidai, wanda muka ɓata don rashin ilimi ko rashin fahimta, Allah ya muna gafara, ya sanya ya zama dalilin shiga mu aljanna ranar kiyama. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.